Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Tattaunawa tsakanin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da wani Bawahabiye Basalafe ɗan Izala. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya ritsa wannan Bawahabiye a hannu, inda yayin da ake program da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, wannan Bawahabiyen ya shigo yana ƙoƙarin sai ya ƙure Sheikh Abul Fatai Sani Attijani akan maganganun da ya kawo na Ibn Taymiyyah da na Kabiru Gombe da sauransu. Ku biyo mu yanzu insha Allah a tashar nan ta Tazkiya TV don jin yacca wannan tattaunawa ta kasance. A yi sauraro lafiya.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Malam Yusha.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sarki zaki, barka da yamma.
Barka ka dai, Malam Yusha, kana tare da Sheikh Abdul Fatah akan wannan layi.
To masha Allah, ina gaida Sheikh Abdul Fatah.
Yana jin kai, yana amsa.
Madalla. Sarki, ina da tambaya, amma kafin na soma tambaya da na dan bo malam wani dan abin nan, don gaskiya yana itilakin duk wanda yayi kaza, duk wanda yayi kaza, wani lokaci ba tare da yayi ta hakikin wannan abun ba, sai daga baya kuma shi a bayyanar da ga irin wannan abun cikin littafin malamansa. Kaga irin waɗannan ababai, ni da a matsayin shi na malamin da yake da'awa, bai kamata ya ce duk wanda yi kaza alhalin bai yi ta hakikinsa ba.
Okay.
Abin da ya sa ne wannan maganan, cewarsa duk wanda ya ce abinda mutum kau, ya ma kalmar take, abinda mutum kau, abinda mutum zai iya, cikin abinda mutum zai iya, yana so biyu na taɓa jin ya faɗi wannan, ya ce duk wanda ya ce cikin abinda mutum zai iya, cewa duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne.
Kai, ba haka na faɗa ba, gyara yadda na faɗa dai.
Eh, da haka dai son je maka.
Eh, a to ai shi yasa na faɗa gaban sa, in akwai gyara shi ya gyara, ka gane.
Eh, amma ya
Yanzu dai kana da tambaya, Sarki Zaki, in yana da tambaya yi tambayarsa.
A malam ya haƙuri sarki, ai kaga ina yawan kira kan wannan shafin.
Eh, shi yasa muka ce ya kai ka ji shi. Ai kaga
Eh, abin da yake cewa dai, kaga ai something like irin kamar yana cewa ne kamar da ake cewa cikin abin da mutum ba zai iya ba, ka kira mutum cikin abin da ba zai iya ba, shi ya ce duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne.
Ka kira mutum kan abin da ba zai iya ba.
Eh, ka roki mutum cikin abin da ba zai iya ba.
A kai kana magana akasarin abin da shehi yake faɗa ne fa.
Sarki Zaki, ni abin da nake so da Allah, wannan in yana da tambaya yayi, in bai da tambaya ya koma ya je ya ji nassin abin da na faɗa, tunda kaga shi kansa yana inda inda, ya koma ya ji abin da na faɗa.
Domin abin da Abin da sana ce maka Domin a cikin karatun ga shehi da bakinsa ya ce wai yanzu in ya bani ₦10, bi ma'ana abin da shi yake da shi kenan.
In ya ji abin da nake da faɗa shikenan.
In ya wurge ka da kobo, bi ma'ana coins, abin da yake da shi kenan. Kuma duk wanda ya aka maka abu, ka yarda cewa daga Allah ne, amma sanadiyar mutum zai iya ya baka. Sau sai kaga yasa nace akasarin abin da kake faɗa yake ya faɗi shi kake faɗa.
To kenan dai bai faɗi wannan kalmar ba ko?
A'a, bai faɗi haka. Abin da kai kake faɗi yana faɗi, kai kana faɗi opposite abin da shi yake faɗa ne. Shi yasa na ce maka haka.
Sarki ya faɗa sosai.
Shi yasa muka baka dama kai ka faɗi abin da ya faɗa. Shi yasa yanzu bari mun shiru, mun baka dama.
Idan ta ya ce idan ka ce za ka roki mutum, ka roki mutum, ka ce zan roki ka bani cikin abin, ka roki mutum cikin abin da zai iya, cikin abin da yake da iko ya yi. Shi yake cewa duk wanda ya ce abin da mutum ke da iko ya yi kafiri ne.
So in yana da Sarki Zaki, in yana da tambaya da Allah ya yi
Da na so in ka muka kare, ka je ka maimaita ka ji abin da ya faɗa da kyau. Ya hankuri.
Eh, to Kai ya dai Musa, don wallahi in ya Musa za a kawo wannan, za a yanke daidai wannan.
Ya hankuri. A wallahi ban maka gaddama wanda bai za na ce maka da ka yi hankuri in muka kare.
To shi dai kai ya Musa, domin yana musawa kaga ana
Kai kai, da Allah dakata, ba wabiye, kai ba wabiye, tsaya tsaya.
Hankuri, ya hankuri. Malam Isha, mu aji.
Yana da magana da rashin hankali, baka je ka saurari mai abin da mutum ya faɗa ba, Baka ji me ya faɗa ba, ka zo kana shirme, kana kawo wani abu.
Ya
Sai ka faɗa abin da na faɗa exactly. In ka fahimta in maka bayani, in baka fahimta ba in maka bayani. Ka kasa kwatin din magana na daidai, kuma kana wani magana kana Musa.
Eh, Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri shi ya haƙuri.
Ka zo kuna ma mutane rashin kunya, maƙaryata kawai.
Don annabi, don Allah, don annabi sai.
In yana da tambaya, in yana da tambaya, yayi tambayansa, me tambayansa?
Eh,
In bai da tambaya ya sauka. Ba ka je kana ta kokonto magana, ka kasa nakalto abin da na faɗa.
sai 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 sha ruwa don ya haƙuri.
Ka nakalto abin da na faɗa mana. Ni na san, sarki zaki, ɗaya, ni na san me na faɗa kuma na san me yake so ya ce, amma da yayi
Eh, shi yasa shi yasa tuntuni nake son ni da shi mu yi magana nake ya hankuri.
yawa, bari ka ji sarki zaki, da ya zo da niyan ba gardama da jayayya da rashin hankali ba, yayi magana, yayi tambaya ta daidai, da sai in ce masa a ga abin da na faɗa, ga abin da nake nufi, sai in bayyana masa cikin ruwan sanyi.
Shai
Amma kare yi musu, kare yi kaza, to abin da ka faɗa din haka na faɗa? Ƙarya kake yi. Abin da ka faɗa ba haka na faɗa ba.
Don ya haƙuri, mu aje Malam Yusha, don Allah mu aje wannan,
In yana da tambaya yayi da Allah sarki, in bai da tambaya ka sauke shi.
don Allah
Bana son dabbanci irin na wabiyanci.
mu aje wannan, don Allah, don Allah, don Allah.
To sarki,
Inda bai ke shiga ban jin daɗi gaskiya. Bismillah.
yawwa sarki, ka ba shi haƙuri.
Eh, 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 to shikenan ina nace ba.
To kar ka, na yi haƙuri sarki zaki, na yi haƙuri. In tambaya yake so yayi, yana so ya ce me na faɗa, sai in gaya masa kuma ga abin da nake nufi, gashi gashi, har ma in ma batun ka ce ne in ce in akwai girmamawa da fahimta zan baka dama ka yi magana ne magana.
Eh,
Amma ba ka zo da maganar rashin kunya, oh malamai na sun ce kaza, ba ka ganewa malam, ba ka ganewa, ba ka gane.
Ah, ah, bismillah. Malam tambaya she ya ba da amsa, ya hankuri.
Eh sarki, na yi tambaya, amma kaga abin da nake so da malam, ko da ɗaya rana ban taɓa rena shi ba.
A gashi yanzu kayi ba, gashi yanzu kayi ba.
A me na ce maka sai malam?
Ba batun musun ka raina ni ko baka raina ni ba ne, yanzu dai ka raina ni.
Don ba
In kana da tambaya kai, in baka da shi shikenan.
Sarki, a ba shi haƙuri.
na bismillah, bismillah.
Madalla. Ina tambayi shi ne, shin shirka na shiga cikin addu'a ko ba ta shiga?
Ban yi batun cewan shirka yana shiga cikin kaza ko baya kaza ba. Hadisan da na kawo da maganan Ibnu Taymiyya su na karanta, su zaka ce ƙarya ne ko gaskiya ne. Abubuwan da aka gaya wa Ibnu Taymiyya da kiransa da yawa na yawa na Alqur'ani, su zaka ce ƙarya ne ko gaskiya ne. Abin da muke yi kenan. An sa malami, saurara, an sa malami ya ce kalman ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoyanka sa da ni, ya ce mutumin ya zama dan wuta so uku. To wannan abin ne muka zungure goshin malamin muka ce ƙarya ne.
Mm.
Ga Ibnu Taymiyya ya faɗa ana cewa ya Muhammadu, ga manzo Allah ya faɗa ana kiran a ce ya wani. Sannan mun faɗa an gaya wa Ibnu Taymiyan ya wani. Mun faɗa Alqur'ani Allah ya kira bayinsa ya ayyuhal insanu. Mun faɗa ya kira manzo Allah ya ayyuhal muddassiru, ya ayyuhal muzammilu, ya kira annabawa ya wane, ya wane, ya wane. Wanda ya ce wannan shirka ne, waye shirkantar? Wannan karatun muka yi a kansa za ka yi tambaya. Ba ruwana da shirka na shiga addu'a ko baya shiga. Ran da ne karatu a kai sai ka tambaye ni.
Ah, eh, eh, don Allah mu tsaya, mu yi magana kan topic. Malam Shawu, yi magana, yi tambaya ka sauka, ya hankuri.
Sarki, ai ban fita kan topic ba. Sarki, batun addu'a ne.
Na don Allah Malam Shawu, kan da abin yake zuwa ba,
A ka fita, ka fita.
Eh sarki.
ya hankuri.
Sarki, sarki, sarki zaki, da Allah one second.
Kan
Sarki zaki, minti ɗaya, minti ɗaya, haƙuri.
Shayi da na so ya tambaya shi ya sauka, ya hankuri.
Eh, shine ya haƙuri. Abinda nake so ya ji maudu'in da na tattauna da hadisan da na kawo da maganar Ibn Taymiyyah da na kawo da tarifin malaman balaga na kawo da yanda ya take shiga da abubuwan take aiki. In ya ji yayi tambaya a gurin.
Malam Shawu, don Allah duba, bari mu abin very simple, sai i tambaya kan maganganun da ya faɗa.
Sarki, ai tambaya ne ya tunda ya ce
Eh, yi tambaya, to muna ji, tambaya.
Kai, Rabi.
Ana kafa dalili da hadisi da ifi.
I tambaya shiga. Eh,
Shi ma ban yi maganan hadisi da ifi ko hadisi sahihi ba.
duba Malam
Abinda na kawo na jawo shi da sauran duka na
ka je direct, kai dai je direct. Duba kai abin da ke faruwa, kai kana don Allah je direct.
To hadisin da ya kafa hadisin hadisin da ya kafa to sarki, da Allah ka saurara, ka saurara.
Kana so abin da ke faruwa?
sai
Eh, eh, don Allah je direct, ya hankuri.
Sarki, ba shi ka bayyana wannan kuwa kuwan ba fa.
Eh, kace
Hadisin da ya kafa dalili da shi da'ifi ne, in kuma ya isa ya inganta shi.
a me kace dazu? Me kace dazu?
Ta na ce ba shi kadai ya wannan kuwa kuwan ba. Ya yana zagina, yana ta zagina, ni yaronsa ne.
yanzu an ce maka zaki, wa ya zage ka?
Don
An ce maka cewa aka yi ka yi tambaya, ba fushi za ka yi ba, ba za ka fita a maudu'i ba, akan topic ɗin da muka yi za ka yi tambaya.
eh, ah, ba duba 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 duba, shikenan, duba.
Wallahi ban fita a maudu'i ba. Wallahi ban fita ba. Wallahi ban fita ba.
Don Allah ku bar mu abin very simple. Ya hankuri. Ka shigo, ita tambaya, ya hankuri, ya hankuri da hankali ka kai ma.
Sarki na yi.
Ka yi haƙuri.
Sarki, tambaya ta ba sarki.
Malam Fata, ka yi haƙuri. Kai ma ka yi haƙuri don Allah. Ita
Sarki.
Sarki, wallahi sarki ni kana bani mamaki.
to na
Sarki, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Dan Allah sarki ka tsaya, dan Allah tsaya, ai fili na ne, tsaya dan Allah sarki. Abinda nake so, yayi tambaya haka ne ko?
Eh.
Shine nace masa ban zauna nan dan karantar da mustalahul hadisi ba, ballantana in ce mai hadisi da ifi, hadisi sahihi.
Eh, eh, a bai
A'a, hadisin nan bari ka ji sarki zaki.
sai sa da eh
Da ya zo da tambaya, da ya zo da tambaya cikin nutsuwa na hankali na neman karuwa, wallahi da zan karar da shi kuma na san me yake nufi.
na
Amma wanda ya zo da tambayan wahabiyanci da tambaya na raina hankali, to ni ba na bashi karatu kyauta, sai ka sun kuyar da kanka in baka karatu. Sai ka sun kuyar da kanka duk tambayar da yayi ina da ansanta, amma tun da ya zo da hanyar rashin kunya to ba zan bashi karatu ba.
Malam Na fahimta, na fahimta.
Sai ya sun kuyar da kansa zan bashi karatu.
Malam Ishaku, don Allah don Annabi.
Eh sarki.
Ka yi hankuri. Kaka ji kai dai kaka je gefe gefe, kai dai je mana direct, ya hankuri, tambaya kan karatun da ya direct.
To
Ai ba zai iya ba, wallahi ba zai iya ba.
Ah, eh, tambaya.
tambaya ta abin da Malam
Eh.
Kabiru ya faɗa, ka gane abin da Malam Kabiru Gombe ya faɗa.
Eh eh.
Malam Kabiru Gombe yana maganar da ya faɗa haka take. Shi wannan waƙa shirka ce saboda roƙon wani Allah ne, kuma wannan shirka ne.
Okay. Okay, ka kula da ni, shirka ne ko? Kuma ya Muhammadu shine shirka.
Shirka ne wannan, roƙo ne na wani Allah.
Eh, hankuri, kaman za mu baka dama da ka, me yasa ka ce shirka ne?
Okay. To da yake kamanta shi da an ce ya abati ya kaza, duk wannan ba roƙon su aka yi ba.
Okay.
Amma wannan ta ce ya Muhammadu ka kula da ni, shirka ne wannan. Kuma in ba shirka ba ne me ya roƙon wani Allah ne.
Islam Tiluwa. Okay.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shi ya hana wannan.
Okay.
Shi ne ya ce in za a roƙa a roƙi Allah, in za a nemi taimako a nemi taimakon Allah.
Okay.
Allah da kanshi haka ya faɗa.
Okay.
Dala to malam Mahmud sunan shi ko?
Okay. Eh, Mal Ishawu, Ishawu. Ishawu. Okay, Mal Ishawu, ka gama tambayan ka ko?
Malam Shau.
Eh, ban gama tambayar da ni abin
To bari ya tsaya sarki zaki, bari dan karanta maganar Ibn Taymiyyah ya fassara mana. Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim. Kana ji?
Me?
Eh, to ko kana ji abin da zai karanto maka maganar Sheikh Ibn Taymiyyah?
Ina ji, ina ji sarki, ina ji.
To bismillah, bismillah malam.
Ya ce wa qauluhu, faɗin mai faɗa, ya Muhammad ya nabiyallah, haza wa amsaluhu nida'un yutlabu bihi istihdarul munada fil qalbi. Ya zan fassara nan gurin? Salamu alaikum.
Ina ji, ina ji.
Na ce ya za mu fassara nan gurin? Ibn Taymiyyah ya ce wa qauluhu, faɗinsa, ya Muhammad ya nabiyallah, haza wa amsaluhu nida'un yudlabu bihi istihdarul munada fil qalbi.
To wannan roƙo ne?
A fassarawa na ce ka yayi, in ka fassara jama'a za su ji.
A ba ni ban zo karatu ba, kai ka zo karatu. Ni da na
Ka gane me in nace yudlabu me fassaran yudlabu kawai, fassaran yudlabu.
A ni ban zo don na yi fassara ba malam, gaskiya.
To ya haƙuri, ga abu na biyu, ga abu na biyu, ga abu na biyu, ya haƙuri in kana ji na. Ai za mu je daki daki, wannan mun gama da maganar Ibn Taymiyyah kenan ko? To ga almajirin Ibn Taymiyyah Ibn Abdul Hadi ya kawo ciki al-Uqudud Durriya, sai sarki zaki wan sakan. Aka ce ya ɗari da shubhati an mutaraddidin ya dafi alfaqati an mustarfidi. Wannan fa zaka iya fassara mana?
Wannan waye faɗi wannan?
Ibn Abdulhadi ne ya kawo shi cikin al'uqudud durriya, wanda
Eh,
shadana al-Sheikh al-Imam al-Alim al-Fadil al-Kamil awhad darihi awa Ibn har zuwa ƙarshen sunansa Ibn Dawud ad-Daquqi.
Dun na ji. Ibn Abdulhadi ne ya faɗi wannan.
A'a, Ibn Dawud ad-Daquqi shi Ibn Abdulhadi ya nakalto an gaya wa Ibn Taymiyyah ya ɗari da yanzu kafin ba wai faɗan ba, muna son mu san hukuncin.
Shi
Ya haƙuri, tsaya ka ji, tsaya ka ji Malam Mahmud, tsaya ka ji. Muna son mu san hukuncin ne kafin mu zo kan wanda ya faɗa. Hukuncin cewan ya ɗari da shubahati, ya mai koran shubaha an mutaraddidin ga wanda ya shiga cikin taraddudi. Ya ban san taraddudi da Hausa ba, ko ka gane ma'ananta dai da Hausa? Ya dafi alfaqati, Ya Ibnu Taymiyya mai tunkuɗe alfaƙati talauci an mustarfidi ga wanda ya nemi a kawo mai gara. Ya kashi falgumma ya Ibnu Taymiyya mai yaye damuwa an mustanjidi ga wanda ya nemi a kawo mai doki. Ya za mu me hukuncin wannan?
Mu akar makalla, wannan ba aqidan ba ne, kuma duk wanda ya faɗi wannan magana ba sufe ne, irin ku ne.
Ba sufe, bari daga wa duniya, bari sarki zaki ka kalli sunan littafin nan, duniya ta kalla.
Na'am.
Al-uqudud durriya. Al-uqudud durriya. Me ma'anan al-uqud?
A'a, kai
Ya guri, ya guri, za mu zo kan abin daki daki.
da bakin da kuke.
Al-uqud, ma'anan al-uqudud durriya, tsaya ka ji mana, ya haƙuri. Ma'anan al-uqudud durriya, gwalagwalan gol da aka naɗe su kaman kai sarƙa, kai chain abu na gol, shine suke kiran shi al-uqud ad-durriya. Fi manaqibi, cikin darajojin Shaykhil Islami Ahmad ibn Taymiyata, cikin darajojin Ibn Taymiyya, ba darajojin Shehu Tijjani ba, ba darajojin Sidi Abdulkadir ba, cikin darajojin Ibn Taymiyya. Wanda ya rubuta littafin, wanda ya zauna a gaban Ibn Taymiyya, suka rayu da Ibn Taymiyya, ya fi ka sanin waye Ibn Taymiyya, Ibn Abdulhadi. Wanda ya yi ta'aliki akan littafin, wanda ya fi ka sanin waye Ibn Taymiyya, ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasan Saudiya, Hamidul Faqi, wanda ya yi ta'aliki akan littafin. Kai da ka zo ɗan baya-baya, ga wanda ya rayu da Ibn Taymiyya, ga wanda ya zo daga baya ya fi ka rayuwa, ba batun a ciki ba, cikin barkaji. Ina zuwa sarki zaki, yana ƙarasa, ya haƙuri, zan ba shi dama.
Malam ka ilimi, wallahi wannan zance ba haka ba ne.
Me ba haka ba?
Ba haka ba ne wannan zancen. Akwai nakali yayi daga abin da wasu sufaye da yan bid'a da kafurai ma waɗanda abin da suka faɗa.
To sarki, alhamdulillah, gashi bari mu raba ƙarya da gaskiya, bari mu ji sunan malamin da yayi ya karanta kasidan. In mun ji an ce sufi dan ɗariƙa, shikenan. A ya haƙuri, zan karanta, ga littafi, jama'a za su yi shaida, duniya tana jin mu. Sarki, bari karanta, ya haƙuri. An shadana al-shaykh al-imamu al-alimu al-fadilu al-kamilu awhadu darihi wa faridu asrihi imamul muhaqqiqina wa qudwatu a'immatil muhaddithina taqiyuddin abu sana Mahmud ibn Ali bin Mahmud bin Muqbil bin Sulaiman bin Dawud ad-Daquqi al-muhaddis samahu Allah ta'ala li nafsihi yarsi.
Mm.
Shi ma ba wahabi.
Sai aka kawo. To da Allah gaba ɗaya cikin sunansa ba sufi, ya aka yi ya zama sufi?
A ina to ina tambayan ka, kai da tarjama wannan malami ba karanta ba?
Shine na ce gashi na karanto, ya aka yi ya zama sufi. Yanzu kafin mu je kan malamin, me ya hukuncin maganan da ya haƙuri, me ya hukuncin yaya ɗin nan da ya kira da cewa Ibnu Taymiyya me yayi talauci, me ya hukuncin sa?
A'a, wallahi ya mu dai ba aqidan ba ne idan kalma ta kasance
A'a, ba batun ba aqidan ka ba, me ya hukunci nake tambayan ka.
ne.
Sarki zaki, ka tambaye shi da Allah me ya hukunci, kawai ya gaya mana.
Hukunci, duk wanda aka roƙa ba Ibnu Taymiyya ba, ko wane ne aka roƙa da irin wannan kalmomin da Allah ne ke yin wannan, shirka ne.
Shirka.
To ka fara zuwa, alhamdulillah, sarki zaki, maganar da nake so in ji kenan. Ya fara koran shirkan gidansa kafin ya zo shirkan gidanmu. Mu shirkan gidanmu ba shirka, abin da suke cewa shirka ba shirka ba ne. Abu ne wanda ga Ibnu Taymiyyah da kansa
To ni
Mm.
na ne muka fassara da kanka kaki. Ibnu Taymiyyah gashi ya kawo cikin Iktidau Siratal Mustaqim, ya ce ka ce ya Muhammad, ya ce ya ko ka ce ya Nabiyallah, ya ma'aikin Allah.
Wannan ta ce na Sheikh bin Taymiyyah ne da kansa.
Na Ibnu Taymiyyah ne cikin Iktidau Siratal Mustaqim. Sannan in ka ce Ibnu Taymiyyah ya kawo, ya ce gashi nida'un, kira ne, yudlabu, da ake nema, kai ka ce ba a nema, gashi Ibnu Taymiyyah ya ce nida'un yudlabu.
Na'am.
Fassara nida'un yudlabu.
Me ake nema?
Ake neman istihdarul munada.
Shine me?
Aka fassara ka, ba na ce ka fassara ba, yanzu kake son ma karatu, ka zo ka yi jayayya da ni kuma baka iya karatu ba, ka zo ka yi jayayya da ni bayan baka iya karatu ba.
Ka faɗa.
Ke sa shai na ce da na so da tun da farko yayi tambaya kamar kan da kowa
A'a, ka faɗa duniya ta ji wallahi.
To ya karasa tambayar sa ya sauka yanzu.
yake. Eh, da ni aka na so tun da farko.
Wannan shine.
I tambayan ka na ƙarshe, ya hankuri.
Ni tambaya ta, ko ya amsa ta ko ya ce tambaya ko ba tambaya ta. Shin addu'a ta shiga cikin shirka ko ba ta shiga? In ta wani hanya take shiga?
To na ɗaya. To na ji na ɗaya.
Tambayan ka duka.
Tambaya ta duka duka kenan.
Duka duka kenan.
Ka ji abin da ya ce, addu'a na shiga cikin shirka, haka ya ce ko? To addu'a ba ta shiga.
Addu'a tana maimaita.
Sarki zaki.
Ina haka ya ce addu'a na shiga cikin shirka, to addu'a ba ta shiga cikin shirka.
Duk abin da ka kira ba shirka ba ne.
Addu'a ba ta shiga cikin shirka. In ka yadda da ni in gyara maka Hausan, in gyara ma tambayan, sai ka tambaya daidai.
Ka tun da ne ka faɗa duniya ta ji, shikenan.
Eh, na faɗa duniya na ciki, addu'a baya shiga cikin shirka, amma tambaye ni in gyara maka yadda zaka faɗa.
Wala kawala yayi na kamar na jayayya da kai ƙwarai.
A'a, to to bari ka ji gaba, in ka zo za ka yi tambaya sai ka ce shirka tana shiga cikin addu'a, ba addu'a na shiga cikin shirka ba.
A'a,
Ita addu'a aba ce mustaqimiya, addu'a ba ta tashi ta shiga cikin shirka ba. Sai dai ka ce shin zai yi shirka ya shiga cikin addu'a? In haka kake nufi, to wannan wani amsa ne daban, amma na gyara maka.
Eh, ka gyara mun, na gode, haka nake nufi.
To shi kenan.
Haka kake nufi, to shikenan, tambayar babu ita a cikin karatunmu, sai in mun ran da muka yi ka zo mu baka ansa.
Sarki, na gode, to Allah sa.
Ba da ba, mun gode, mun gode, Allah ya saka maka da Ya haka muke so, Allah ya saka maka da alkhairi.
Yawa.
Allah ya saka maka.
Kai ka ce mai yayi haƙuri, sarki, da Allah ya haƙuri.
Wayyo, kaga a malam sha kamin ka sauka ka na ji daɗin wannan. A jama'a, ku yi haƙuri, haka haka karatu yake. A buga a tashi, a buga a tashi, a buga a tashi, ku yi haƙuri. Kun ga sun kare kuma an kare da dariya, amma abin da muke so ne a ciki shine fahimta. Malam Shawu, kamin ka sauka, malam kuma wance maka ka yi haƙuri, kaji?
Wallahi na yi, sarki.
Ah, haka haka.
Ce wallahi.
Kai ma waya shai, kai ma wai kai haƙuri, kai ma wai kai
Na yi ai, sai sa na ce mai yayi haƙuri insha Allah.
Wayo, shikenan, don Allah shikenan.
Abin da yasa, sarki, nike respect din malam.
Wayo, me yasa?
Bari in faɗa ma duniya ta ji.
Eh.
Kuma yanzu haka ma mai shi na ji na.
Okay.
Don haka ba na son in yi wa malam wata kalma da za ta saba wa za ta bata mishi rai.
Now.
Suruki na na musamman.
Eh.
Gaskiya yana kaunan Abul Fatai sosai yanda ya wuce tsammani.
Wayo, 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 wayo.
A kullum kai program sai ya ce min wai ai ya ji na kira malamin shi, kuma suruki na ne wallah.
A shi dai mun ƙwace matan. Eh.
Dan gaskiya mu ba ma son, sarki, ina malam Mahmud ko malam Shehu.
Malam Shehu, Malam Shehu.
Ba ma son mu dinga ba wa mutanen da su dinga hana ƴaƴanmu yin wazifa ba. Ina dai kana barin ta tana wazifa.
To, malam, mun ƙwace tan dai baka bari ta yi wazifa fa. Allah ya saka maka da alkhairi, wallahi mun gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi, wallahi mun gode.
Alhamdulillahi, yacce wannan tattaunawa ta kasance kenan tsakanin Sheikh Abul Fathi Sani Attijani da wannan kasurgumin Bawahabiye ɗan Izala, inda aka yi tattaunawa. Da farko tattaunawa ta yi ɗau zafi, amma ga shi daga ƙarshe dai sun zo an rabu ma har da ba wa juna haƙuri. Da alama an ɗan fahimci juna, duk da cewa Sheikh Abul Fathi Sani Attijani ya jijjiga wannan Bawahabiye sakamakon rashin hujjoji da shi wannan Bawahabiye ya kasa kawowa, ganin cewa shi ba ma, musamman ma da yake ba malami ba ne ba. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.